Salim Ilyasu Goje, matashi a arewacin Najeriya ɗan asalin jihar Taraba, matashin da yana ɗaya daga cikin matasan da suka sami nasarori a arewacin Najeriya a rayuwa. Matashin ya yi karatunsa na firamare a Imam School Jalingo, sannan kuma ya secondary school a Yaga Academy School, sannan ya yi makarantar gaba a Benin wato Edo. Matashin ya bayyana cewa bayan karatun da ya kafin ya samu nasarori a rayuwarsa ya yi gwagwarmaya irin su sayar da fetur, sayar da doya, sayar da wayoyi, sayar da kayan abinci, har harkar noma matashin ya inda kuma daga bisani ya koma sai da harkar sai da filaye da gine-gine a Abuja. Daga nan ya faɗaɗa zuwa jihar Kano. Kuma a yanzu haka yana ƙoƙarin buɗe reshensa a Yola wato jihar Adamawa. Matashin ya bayyana sana'o'in da suka matuƙar bashi wahala a lokacin da yake gwagwarmaya kafin ya samu nasarorinsa a rayuwa. Na farko, sana'ar sai da fiya wota da kunun zaƙi a gidan kallo, wanda gidan kallon ya kasance na kakansa ne, kuma matan kakan nasa ne suke yi masa kunun zaƙin yake kaiwa gidan kallon. Duk ranar weekend yana kaiwa saboda ana wasan ƙwallon ƙafa. Na biyu kuma, sana'ar sai da fetur da yake yi a layin gidansu. Na uku, sana'ar sayar da shinkafa wanda yana kaiwa shinkafar daga jihar Taraba zuwa Gombe domin sarrafawa, daga nan kuma bayan an sarrafa sai su kai Owerri jihar Delta domin su sayar. Ba laifi ya sha wahala a wannan sana'ar domin kafin su isa jihar Owerri sukan iya yin kwana 3 a hanya. Daga nan kuma sai ya koma harkar gina gidaje a Abuja ta hanyar mai gidansa, domin kafin ya buɗe kamfaninsa ya yi aiki a ƙarƙashin kamfanonuwa da dama saboda ya iya aiki. Bayan ya yi aiki a ƙarƙashin kamfanonin sai ya buɗe nasa kamfanin, inda a yanzu yana da ma'aikata da dama da suke aiki a ƙarƙashinsa. Yana jin daɗin kasancewar yadda ya taimaki matasa da suke ƙarƙashinsa yake aiki da su. Sannan a shawarar da matashin yake yawan ba matasa masu tasowa shine a duk abin da kake ƙoƙarin cimma a rayuwa kana sakawa a ranka za ka yi ne domin ci gaban kanka da na al'ummar da ke kewaye da kai. Matashin ya ƙara da cewar ya fara samun nasarorinsa ne bayan dawowarsa daga Saudiyya, inda ya haɗu da matarsa ta farko Shafa Ardo. Daga nan kuma ya fara samun nasarorinsa har ya aure ta, inda a halin yanzu suka samu ƙaruwa. Daga nan kuma ya ƙara auren matarsa ta biyu Hafsat. Abin burgewa, matan nasa suna zaman lafiya tare da ƙaunar junansu. A cikin rayuwar da matashin ya gudanar, abin koyi ne a ce matashi ya tashi domin rufa kansa asiri, domin Salim ya fito daga gidan da akwai rufin asiri. Amma ya gwagwarmayar rayuwa domin samun kuɗi na kansa ba na iyayensa ba. Shin wani darasi kuka ɗauka a rayuwar wannan matashin?